خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin godiya sun tabbata ga Allah mahalicci mai komai mai kowa, wanda a cikin ikonsa ne da iyawarsa da ƙaddarawarsa ya sake dawowa da mu wannan rana ta a Laraba ko 5 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1446, wanda kuma shi ya yi daidai da 5 ga watan uku, miladiyar haihuwar Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam 2025. Mun sake haɗuwa da 'yan uwa a wannan majalisi nawa mai albarka, a wannan masallaci na Juma'a na biyu na Ahli Sunna da ke garin Illela, a daidai wannan lokaci, ba don komai ba sai don ci gaba da gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma da muke gabatarwa a wannan wuri. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanya albarka a cikin wannan karatun namu, ya ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai da kuma yin aiki da abin da muka karanta wanda yake daidai, ya kare halussan mu da kurakurai. Ina jin karatunmu na jiya mun kwan aya ta 224, a kanta za mu tashi ko? La yu'akhidhukum Allahu bil-lagwi fi aymanikum.
ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم أن تبروا وتتقوا وتصلحوا بين الناس.
Na'am.
والله سميع عليم. لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم، والله غفور حليم.
Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce, la yu'akhidhukum Allahu bil-lagwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima kasabat qulubukum wallahu ghafurun halim, ko wallahu ghafurur rahim. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce ghafurur, wallahu ghafurun halim. Allah ya ce la yu'akhidhukum Allahu bil-lagwi fi aymanikum. Allah baya kama ku da laifin rantse-rantsen da kuka yi wajen yasassan rantsuwar da kuka yi. Allah baya kama ku da yasassan rantsuwar da kuka yi. Rantsuwa yasassa wadda malamai ke kira a lagul yamin, watan yasassan rantsuwa wadda ba ta da kafara, wadda mun mayar da ita kamar al'ada a cikin zancenmu. Shine abin da muka al'adanta na wallahi an yi kaza, wallahi ba za a yi kaza ba. A cikin labari, kana ba da labari kana bijirwa da kalma ta rantsuwa, wanda yake kai a zuciyarka baka kudurta rantsuwa kake yi irin waccan rantsuwa ba, amma dai a cikin zancen naka kana ba da labari ko kana magana kana sako rantsuwa: wallahi ji an yi kaza, wallahi ji an ce wani ya yi kaza. Duk mana za ka yi sai ka ji an al'adanci kalan ainihin watan bijirwa da kalmar rantsuwa a cikin labari, shine lagul yamin. To Allah baya kama ku da laifin wannan rantsuwa wadda kun kai, inji Allah. Allah yana gafarta muku. Allah ba zai ce sai kun hidda kafara akan wannan rantsuwar ba, ko ya ce ya kama ku da laifi ya azabtar da ku akan wannan rantsuwar da kuke yi, wadda ake kira lagul yamin. Walakin yu'akhidhukum, sai dai Allah yana kama ku da laihi ne, bima kasabat qulubukum, dangane da rantsuwar da kuka kudurta ta a cikin zukatanku.
Kuka aikata ta, kuka sanya ta da gaske, kuna rantsuwa ne a cikin zukatanku, wadda za ka ce wallahi tallahi ba zan yi kaza ba, kuma da gaske ka kulla wannan rantsuwar, zuciyarka kuma ta kudurta wannan rantsuwar. Wannan ita ake kira yaminul mu'aqqada, wata rantsuwa wadda ka kudurta a rayuwarka cewa lalle ba za ka yi kaza ba, ko kuma wallahi sai na yi kaza. To ita wannan rantsuwar mu'aqqada, idan an yi ta akwai kafara a kanta. Nan Allah tabaraka ta'ala ya ambace ta dan ya ce walakin yu'akhidhukum bima kasabat qulubukum, sai dai Allah yana kama ku ne dangane da abinda kasabat qulubukum, zukatanku suka kudurta ko suka aikata na rantsuwa. Wace irin rantsuwa ce take a cikin zuciya? Ita ce rantsuwa mu'akkada wadda aka kulla. Kai rantsuwa Allah cewa wallahi tallahi ba zan sai san ma abu kaza ba, an gane ko? Ko kuma wallahi tallahi sai na baka kaza, ko wallahi tallahi sai na aiwatar da kaza. A cikin zuciyarka ka kudurta wannan, to ita ce rantsuwar da adda kafara. Idan ka ce wallahi tallahi ba zan baka kuɗin nan yau ba, bayan ya ɗaka sai ka ga ba shi kuɗin shi ya fi zama alkhairi, to sai ka ba shi kuɗin, ka yi kafara akan wannan rantsuwar. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa so da yawa nike rantsuwa akan ba zan yi abu ba, kuma sai in hangi yin wannan abin shi ya fi alkhairi, sai in aikata shi, in hidda kafara akan wannan rantsuwar da ni. An gane ko? Ba laifi ne ba ka yi rantsuwa, rantsuwa mu'akkada, amma kuma haga cewa lalle abin da kace ba za ka bi shi ya zama alkhairi. Ka ce billahi allazi la ilaha illa huwa, tsakanina da wance ba zaman lafiya, kuma ƴan uwarka ce, daga yau na yanke ƙauna akan ta. Sai ka da kaga cewa kuma ai zumunta ce kai yanki. Don haka ga mu'amala da ita da yin hulɗa da ita shi ya zama alkhairi. To manzo Allah ce sai ka je ka ci gaba da mu'amala da ita, ka yanka ainihi kafara akan wannan rantsuwar da kai. Wannan rantsuwar mu'akkada ita ce Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu labari a cikin suratul Ma'ida a aya ta 89, inda Allah yake cewa la yu'akhidhukum Allahu bil-lagwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul aymana. Allah ya ce haƙiƙa Allah ba zai kama ku ba dangane da abin da kuke faɗa na yasassan rantsuwa wadda ba ta da kafara, wadda take bijirowa a cikin bakunanku bisa ga al'ada. Shine sa ummina Aisha da aka tambaye ta dangane da yaminul gumus, ta ce ai rantsuwar da zaka ce la wallahi ko bala wallahi ko kalla wallahi, kalla wallahi, a'a wallahi ba zai kaza ba, ko ka ce bala wallah, eh haka ne wallah. Duk magana, musamman mu Sokoto ko an shaide mu da wannan, muna yawaita maimaita kalmar rantsuwa a cikin magana. Wallahi ban yin kaza, kai wallahi ni ai tun lokacin da ai kaza, tun wannan lokaci wallahi ni kaza, wallahi ni kaza, wallahi ni kaza. Wannan Allah ya ce ba zai kama kullu hidda ba. Sai ya ce walakin yu'akhidukum, sai dai Allah yana kama ku da laihi nami bima aqattumul aymana, dangane da abin da kuka kulla na rantsuwa a cikin zukatanku. Ita kuma wannan rantsuwar da ka kulla ta ce lalle wallahi ba zan yi kaza ba, ko kuma wallahi sai na yi kaza, sai ka ga yin wannan abin shi yafi alkhairi, sai ka je ka aiwatar da shi. Sai Allah ya ce fa kaffaratuha it'amu ashar masakin min awsat ma ta'kuluna ahlikum aw kiswatuhu aw tahriru raqaba. Allah ce kafarar wannan rantsuwar wadda ake kira mu'aqqada, wadda Allah zai kama ku lahinta, to ita abin da aka kafararta, abin da a fansa, abin da zai ma kwabarin din wannan rantsuwar da kai, shine Allah ya ce ciyar da miskini 10, it'amu ashara masaki, ciyar da miskini 10. Duk mutum da ya rantsuwa ya ce wallahi ba zan yi kaza ba, kuma sai ya ga yin wannan abin shi ya fi zama alkhairi, sai Allah ya ce to ya ciyar da miskini 10, aw kiswatuhu, ko kuma ya tufatar da miskini 10. Ka yi musu ainihin ɗinki mai kyau, ka samu yadi mai kyau madaidaici, ba mai tsada ba ta ƙoli, sannan kuma ba wanda ya galagala ba, ya yi arha tsakiya. An gane ko? Can ba da Allah ya ce ku ciyar da su, sai Allah ya ce min awsati ma ta'kuluna ahlikum ko?
Na tsaka-tsakan abin da kuke ciyar da iyalanku. Ba a ce dole sai ka ciyar da su Dangote ba, don shine abinci mafi tsada ko? Kuma ba a ce dole kai kuma sai ka samu irin jadda ko garin kwaki ka ba su. A'a, tsaka-tsaka za ka ciyar da su. In baka samu wannan dama ba, Allah ya ce au kiswatuhu, ko kuma ka tuhatar da su da tuhahi gwargwado na tsaka-tsaka, su ma wa'anda kake iyawa. Don me? Saboda ka koma ka aiwatar da abin da kace ba za ka yi ba. Aka ce au tahriru raqaba, ko kuma in ba samu yancan ba, to ka yantar da boya, sai ka je ka aiwatar da aikin da kace ba ka yi. In ba samu wannan ba, Allah ya ce faman lam yajidi fa siyamu thalathati ayyami. In duk ba a samu wannan ba, to sai ka yi azumin kwana 3. Allah ya ce zalika kafaratu aymanikum, wannan ita ce kafarar rantsa-rantsen ko inda kuka yi, ko inda Allah yake kama ku da su. Amma kuma sai Allah ya ce wa hafazu aymanakum. Don an baka dama, an ce in ka rantsuwa ga abin da zaka yi, zaka yi kafara, zaka ciyar da miskini, zaka tufatar da su, zaka yanta bayu, ko zaka yi azumi kwana 3. Kada ya zama to ka saki nan bakin ka kawai kullum rantsuwa kake. Da an fara mana ka ce wallahi ba zan yi kaza ba, kuma nan take sai ka gano cewa wannan abin da kace ba za ka yi ba shi hidima alkhairi. To sai Allah ya ce wahfazu aymanakum, ku tsare rantsa-rantsan ku. Kada ka yi rantsuwa sai inda an ka buƙaci ka rantse. Kada rantsuwa mu'akkada ta zama maka al'ada, kullun cikin ta kake, kuma kullun cikin yin kafara kake. Ba haka. In ka wannan, ka wulakantar da rantsuwarka. Ka kiyaye rantsuwarka ya kai bawan Allah. Kar ka rantse sai inda an ka buƙaci ci da suka rantse, sannan ka rantse da Allah. To wannan ita ce rantsuwa ta biyu. Sai rantsuwa ta uku, wadda ita wannan rantsuwa ba ta da kafara, amma kuma tana da zunubi a wurin Allah tabaraka wa ta'ala. Ita ake kira yaminul gumus. Malamai suka ce yaminul lagw wadda aka fara ambata a cikin wannan shine wadda mutum ya al'adanta da yi, tana bijirowa a cikin bakinsa ba tare ma ya niyyar rantsuwa ba ko? Wasu suka ce a'a, ko kuma mutum ya rantse da abin da yake da ilimi akan shi, amma daga baya ta bayyana cewa abin ba haka yake ba. Misali, kana bakin garka sai ga yaro ya shiga cikin gida, ko kuma a'a, mai gidan ya shiga cikin wani gida, cikin gidan. Kana nan tsaye a lokacin da ya shiga, ka gani lokacin da ya shiga, amma ba ga lokacin da ya hito ba. Sai an ga to an ga cewa don Allah mai gidan nan, sai ka ce eh ƙwarai ku, don Allah ya ce wallahi tallahi mai gidan nan shi a ciki. Ashe kai baka sani ba, lokacin da ya shiga ya buƙata ce ya hito, baka da labari ya hito. Kaga ka rantse da abin da kake da yaƙini, amma kuma ta bayyana abin ba haka yake ba. An gane ko? To ita ma wannan rantsuwa ma suka ce ana kiranta lagwul yamin, ba ta da kafara. Ko kuma a lokacin da shiga cikin gidan akwai wata hanya wadda baka sani ba wadda akan ta yake hita. Ya shiga cikin gidan nan, amma lokacin da ya ƙara buƙata dai kuma sai bi wata hanya ya fita. Sai aka zo aka tambaye ka, don Allah wani nan cikin gidan? Sai ka ce wallahi na nan cikin gidan nan. Don Allah, wallahi na nan cikin gidan. Ko da aka bincika sai an ga ce to wallahi baya nan ciki. Ashe ya bi wata hanya ya hita. Ka kai ka rantsuwa ne bisa ga abin da kake da yaƙini akai, amma kuma daga baya ta bayyana gare ka cewa lalle abin ba haka yake ba. To irin wannan rantsuwa ba ta da kafara. An gane ko? Amma wanda adda kafara ita ce wanda muka yi bayani. To sai kalar rantsuwa ta uku, yaminul gumus, rantsuwar gumus. Abin da ake yin da gumus, rantsuwa mai nutsar da mai ita a cikin halaka da musiba. Shine mutum ya dinga rantsuwa akan ƙarya kuma ya sani da gangan. A zo a ce wani da Allah nawa ka so a baya ɗinan, sai ce nawa sama, sai ce wallahi tallahi ko ni ₦10,000 da sota, kuma alhali ba kai sota ba, 8,000 sota kila ko 9,000. Sai ce wallahi tallahi ko ni wurin sota ₦10,000 da sota. Kaga hasali a wurin kasuwanci ba a ce sai ka rantse kuma ba a ce sai ka ba labarin yadda ka so abin ka ba. Kuskure ne ka ce wani sai ka gaya mai yadda ka so abin ka. Kasuwanci sirri ne. Wannan hanya ta cewa sai ka gaya min yadda ni sayo abu shi ke sa masu yi ƙarya. Amma nawa abinka yake? Abina 10,000 yake. Mi a sauƙi na rage ma ba da 9,500. Wannan ba laifi ne ba.
Amma kai laifi ne ka ce da sai ka haɗa min nawa ka so a baya ga. Babu inda sharaɗin kasuwanci ce a haka. Amma in shi ya ga dama ya baka labari na gaskiya, ya ce wallahi ni ma kai na abin ni so a bayan nan ₦10,000, don haka nake sayar da ita ₦11,000, bisa ga gaskiya in ya faɗi da kansa kun ba wanda ya tambaye shi, wannan bai laifi ba. Don haka rantsuwa akan ƙarya ita ce yaminul gumus, babu kafara akan ta. Amma ita ko gara a ce kana da kafara akan ta bisa ga bala'in da take ja maka. Domin abin da ya kamata mu fahimta a babin shari'a, duk abin da ka ji an ce ka yi mai kafara, in ka yi ga abin da za a yi ma a matsayin punishment, to shi wannan aiki mai sauƙi ne, rangwamen Allah ne, ya fi sauƙi bisa ga wanda za a ce baka da kafara, babu wani punishment wanda za a yi maka, sai ka zo wurin Allah ne za ka saka maka wannan aiki. To wannan aiki ya yi muni. An fahimta ko? Kun ga da Allah ya ce mutum ya zina ga abin za shi, muddin an kama shi da kamu na shari'a, za a yi mai bulala 100 in bai aure ba, in ko ya aure a jefe shi. To wannan shine mafi sauƙi, da kai wannan aiki ka barranta daga wannan laifin auren Allah. Amma duk laifin da an ce maka babu kafara, babu haddi a kansa, to shi wannan laifin kawai ka je ka ce wa istighfari, kai ta neman Allah gafara tsawon rayuwarka. In Allah ya ga dama ya yahe ma, ya gafarta ma, in ya ga dama kuma ya kama ka da laifin wannan aiki da kake. Amma shi wanda an ka ce ga haddin da za a yi ma in ka yi shi, da ka ai ma wannan haddin, to shikenan ka barranta daga wannan laifin. Abin da aka ce ga kafara in ka yi shi ne sa aka ce wanda ya kada azumi da gangan, shi babu kafara a kansa, zai da ranka azumin, amma kuma babu kafara a kansa, saboda laifin shi ya fi ƙarhin ya yi kafara. Babu abin da zai raba shi da Ubangiji subhanahu wa ta'ala irin ya dage wajen neman gafara Allah da tuba zuwa ga Allah da kusanta Ubangiji, har ya samu in Allah ya dama ya gafarta masa. Amma sai aka ce wanda ya afka mai iyalinsa shi zai yi kafara. Shi da zarar ya kafara, laifin shi kenan ya baranta daga gare shi. Amma wanda ya ci abinci da gangan, aka ce la ya qabihi siyamud dahar, da zai kama azumi tsawon shekara, to ba zai ranka wannan azumi a wurin Allah ba, saboda da ganganci da yayi, da gangan ya ɗauki abinci ci. Allah ya gafarta mana. To ita wannan yaminul gumus, rantsuwar da mutum zai dinga yi cikin ƙarya, ya sani da gangan, ya dinga ƙarya a cikin kasuwanci, ya dinga ƙarya wurin ba da labari, yana barkwanci, yana ba da labarin ƙarya don a yi dariya, don ya sa mutane nishaɗi, ko kuma a wurin kasuwanci ya kama magana ƙarya don ɗaya ya samu riba, ya ciyar da iyalinsa da ainihin ƙarya, rantsuwar ƙarya. To wannan manzon Allah ya ce musibar ta mai girma ne, tana nutsar da mai ita a cikin halaka. Shine tagmisu sahibuha fil halak, tana nutsar da mai ita a cikin halaka. In arziki ya samu ta wannan hanya, Allah yana cire mai albarka. Duk mutumin da kaga ya riƙe rantsuwa a cikin kasuwancin, kuma rantsuwar ƙarya, to za ka ga duk abin da ya tara Allah yana zare mai albarka, don ya samu abin ba ta hanyar halal ba. Allah ya gafarta mana. To wannan rantsuwa ita ce manzon Allah ya ce Allah baya dubi, baya kallo ga duk wanda yake ciyar da iyalinsa da rantsuwa ta ƙarya. Kaga daga cikin munin rantsuwar ƙarya shine Allah ya ƙi kallon ka da ido na rahama gobe alƙiyama, saboda baka da aiki sai ƙarya a cikin maganganunka, rantsuwa ta ƙarya a cikin maganganunka. Wannan rantsuwar ta haimo ne, an gane ko? Yaminul gumus ta haimo ne. Dan yaminul lagawul ayman, ita wannan kun ga Allah ya ce daga nan ba Allah ba ku labarin ya yahe muku, baya kama kullu hinta. An gane ko? Dan rantsuwa ce wanda muka saba da ita a cikin bakunan mu ba tare da mun kullata a cikin zukatanmu ba, ko kuma mu yi rantsuwa akan abin da muka sani, daga baya ilimi ya zo mana cewa abin ba haka yake ba. Wannan rantsuwa Allah baya kama mallaki. Ita ko wannan rantsuwa ta tsakiya, ita kuma da Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar mana ita, kuma sai ya ba mu solution, hanyar da za mu bi don mu walwale daga wannan rantsuwar da muka yi. Ita ce yaminul mu'aqqada. In ka yi rantsuwa da Allah ba za ka yi abu ba, sai ka ga yin sai ya yi alkhairi, to sai ka je ka yi kafara, kuma Allah ya baka labarin za ka yi kafara. Allah ya gafarta mana.
Saboda haka ga sai Allah ya ce walakin yu'akhidukum, Allah yana kama ku ne bima aqadtumul ayman ko kuma bima kasabat qulubukum, dangane da abin da zukatanku suka ainihin watan kudurta na wannan rantsuwar. Shi da ya ce ai la yu'aqabakum, Allah ba zai azabtar da ku ba, wala yalzamakum bima sadara minkum, ba zai ainihin lazubta muku abin da ya tisgo daga wurinku ba, min al-aymanil lagiya, na daga ainihin yasassan rantsuwa wanda mutum yayi kawai kai tsaye ta bijiro a cikin bakinsa. Wa hiya allati la yaqsiduha al-halif, shine rantsuwar da mai rantsuwa bai kudurta zai rantsuwa ba, haka ɗaya kawai ya ambace ta wannan rantsuwar. Bal tajri ala lisanihi, tana gudana ne akan harshen mutum adatan, akan al'ada, gaire ta aqidin, ba tare da ya kulla ta ba. Wannan rantsuwa ita ce wanda muke bayani kina akai. Sai Allah ya ce a walakin yu'akhidhukum bima kasabtum, sai bima kasabat qulubukum, Allah yana kama ku ne dangane da abin da zukatanku suka ainihin kudurta. Al-aya wa hiya allati al-ukhra, sai ce kuma akwai wata aya wata wadda muka karanta a karatun da muka karanta cewa Allah tabaraka wa ta'ala yana kama ku ne bima aqattumul ayman. Sai Allah ya ce bima kasabat qulubukum, nan kuma ya ce bima aqattumul ayman, da abin da kuka kulla a cikin rantsuwanci. To wannan ita ce rantsuwa da Allah tabaraka wa ta'ala yake kama ku da lahinta. Sai Allah ya ce
للذين لا يؤلون من نساء للذين يؤلون من نسائهم تربص 4 أشهر.
lillazina yu'luna. Na'am.
فإن فاءوا فإن الله غفور رحيم.
Allah ta'ala ya ce lillazina yu'luna min nisa'ihim, ya tabbatar ma waɗannan da suke ila'i ga matansu. Ma'anar ila'i shine mutum yayi rantsuwa cewa ba zai taka iyalinsa ba, yayi rantsuwa da Allah cewa lalle ba zai sake taka iyalinsa ba. A lokacin jahiliya, kahin zakuwar musulunci, idan mata sun yi laifi akan hore su ne da irin wannan ka'ida. Sai mutum ya ce lalle ya yi rantsuwa, wallahi ba zan sake take iyalina ba. Haka suke har musulunci ya zo ya tarar da su akan wannan al'ada, suna rantsuwa wa matansu cewa lalle ba za su sake taka su ba. Don haka suna azabtar da mata da irin wannan nau'i na azaba. Da musulunci ya zo sai ya tabbatar da wannan ila'i, amma kuma sai ya sanya mai sharaɗi, sai ya sanya mai lokaci, ya sanya mai mudda. An gane ko? In ka yi rantsuwa cewa ba za ka taka iyalinka ba, to zuwa wane lokaci? A lokacin jahiliya ba wa mudda. Wannan ya ɗaukar shekara 1 ya yi rantsuwa ba zai taka iyalinsa ba. Wannan ya shekara 2 ya yi rantsuwa cewa lalle ba zai sake taka iyalinsa ba, kuma sai ya wannan shekara 2. A taƙaice babu wani mudda da suke kiyayewa wancan lokaci. Musulunci sai ya dubi akwai tauye haƙƙin mata a cikin wannan al'amari, akwai zaluntar mata a cikin wannan al'amari. Domin duk mutumin da ya rantsuwa ba zai sake taka iyalinsa ba, kuma ba lokaci, to bisa ga haƙiƙani ya cutar da ita. Sai musulunci ya tabbatar da wannan ila'i, amma kuma sai ya sanya mai mudda, sai ya sanya mai lokaci. A musulunci in kai rantsuwa ba za ka taka iyalinka ba, to kada ya wuce wata 4. Da ya wuce wata 4 za a kai ka wurin alkali ya tambaye ka ko dai ka koma da matarka ko ka sake ta. Domin da zaran mace ta wuce wata 4 ba a take ta ba, to wannan an cutar da ita. Shine ƙa'idar addinin musulunci. Shine sai Allah ya ce lillazina yu'luna min nisa'ihi, ya tabbatar ma wa'annan da suke ila'i da matansu, wa'anda suke rantsuwa da Allah cewa ba za su sake taka matansu ba, tarabbusu arba'ata ashhurin, wa'annan matan za su zauna tsawon wata 4 inji Allah. Haka za su zauna, shine adadin mudda kwanakinsu. Fa in fa'u, idan mazansu sun dawo, su mazan da suka yi ila'i sun dawo zuwa ga matansu, fa'u bil jama'i, sun dawo sun ci da ainihin jama'i da su, to fa inna Allah ghafurur rahim, Allah mai gafara ne mai rahama. Kinan in suka yi ila'i na wata 4, to wannan lokaci ya zo na su dawo ga matansu ko kuma su sake su.
In suka dawo, to Allah ya gafarta musu duk abin da suka yi baya. In ko ba su dawo ba daga watanni guda 4, to lalle babu shakka za a tilasta ma mai wannan matar ko dai ya mayar da ita ko kuma ya sake ta a ƙa'idar musulunci. Da wannan yasa Sayyidina Umar, lokacin da yana khalifan musulunci, daga cikin adalcinsa yakan zazzagaya a cikin dare saboda jin kukan waɗanda ke cikin matsala, saboda sauraren waɗanda ke cikin matsala. Yakan zagaya area area, yana yawatawa cikin dare saboda ya ji ila ina wani mai koke ko wanda a cikin wata matsala. Wata rana sai ya biya garkan wata mata a cikin dare, ta tashi tana ta faɗa, ba dan da jin tsoron Allah ba, ba dan da kiyaye dokokin Allah ba, da sai wannan gadon nawa ya girgiza. Tana faɗin kalmomi na nuna damuwar ta, mijinta ya yi tafiya tsawon watanni bai dawo wurinta ba. Tana ta faɗin waɗannan maganganu cikin dare, tana cewa ba dan da jin tsoron Allah ba, ba dan da kaza ba, da sai wannan gadon ya girgiza, da sai an yi kaza, an yi kaza, an yi bala'i. Wato ta kai ta samu damuwa akan watannin da mijinta ya ɗauka ba da zuranta ba. Bayan sai ta waye, sai Sayyidina Umar ya ce a je a bincike, shin wane ne mijin wannan matar, sannan me ya mata? Ko da aka je aka bincika, sai aka tarar da mijinta wani sahabi ne wanda shi Sayyidina Umar ya rubuta a wurin yaƙi. Tsawon watanni 8 zuwa 7 bai dawo ba, yana can wurin yaƙi. Don hakan ta damuwarta ta kai har ta tashi cikin dare tana faɗin damuwarta. Sai Sayyidina Umar ya aika aka kai mai Hafsa diyarsa, sai tambaye ta, ya ce menene watannin da mace in bata sadu da mijinta ba ya zama cutarwa a kanta? Ta ce watannin da Allah ya haɗi, lillazina yu'luna min nisa'ihim tarabbusu arba'atu ashhurin. Da zaran mace ta wata wata 4 mijinta bai take ta ba, to lalle an cutar da ita. To haka daga sannan ya rubuta tabbaci duk wanda ya te yaƙi ya kai wata 4, to a bakka da hutu, ya dawo inda iyalinsa a da wani. Shine ƙa'idarsa. Don me? Saboda kiyaye haƙƙin mata, kada a zalunce su, kada a kutsa cikin mutuncinsu, domin kutsawa cikin mutuncinsu ta wannan ɓangare yana iya sa su ainihin ƙetar iyaka. Allah ya gafarta mana. Don haka ila'i ƙa'idarsa, in ka yi to kada ka wuce wata 4. In ba ka wuce wata 4, to za a kira ka, alƙali ya nemi ka koma inda matarka, ka ci gaba da ainihin mu'amala da ita, mu'amala ta aure. In ba haka nan ba kuma ka sake ta. Wannan shine ƙa'ida. Idan baka saki ba kuma, alƙali na da izinin ya tilasta maka sake ta. Allah ya gafarta mana. In an dawo bayan ko kafin ƙarewa wata 4, to sai Allah ya ce lalle Allah mai gafara ne, Allah ya gafarta ma abin da kai, kuma rahimun, Allah mai jinƙai ne. Sai Allah ya ce wa in azamu talaqa.
وإن عزموا الطلاق فإن الله سميع عليم.
Sai Allah ya ce wa in azamu talaqa, idan ko yayi azama akan saki lokacin da ya wannan ila'i kafin watannin 4 su ƙare, sai ya zamanto ya ƙudurta kafin waɗannan watannin zai sake ta. Don haka maluma suka ce za a tuntuɓe shi a bincike shi menene manufarsa, don a cikin ila'i akwai sanda mutum yake yin sa a ƙarshe kuma ya zartar da saki a cikinsa. Ma'ana yana nufin kamin waɗannan watanni 4 su ƙare, to shi gaskiya zai rabu da ita gaba ɗaya. To sai a tambaye shi, in ka saki, ma'ana ka sake ta, shine azamu talaqa. Idan sun yi azama, sun ƙudurta za su yi saki a cikin wannan abin nan saki a cikin wannan ila'i da suka yi, to fa inna Allah, lalle Allah sami'un mai ji. Abin da ka riga ka ƙudurta tun baka faɗi ba Allah ya sani, balantana abin da ka faɗi. Don haka in ka ƙudurta saki a cikin wannan ila'i, dama ta riga ta kai maka inda ta kai maka, kana son maka sake ta, ka yi mata wannan ila'i ne don mi? Don ta samu damuwa, ka kai ta bango har ta faɗi wasu maganganu don ka sake ta. Dama kana nuhin ka yi azama aka sakinta. To Allah ya ce in ka yi azama akan sakinta, to shikenan kuma sai ka zartar da sakin, amma dai ba a yadda ka tsaya ka cutar da ita ba bayan waɗannan watanni guda 4. Fa inna Allah, lalle Allah Sami'un, mai ji ne akan maganganun da kuke yi ya ku bayan Allah. Alimun, kuma masani ne ga dukkan abin da kuke aikatawa. Wannan shine hukuncin ila'i. Allah ya gafarta muna. Na'am.
والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء.
Na'am.
ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر.
Na'am.
وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إن أرادوا إصلاحا، ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف، وللرجال عليهن درجة، والله عزيز حكيم.
Na'am. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce walil mutallaqat, ya tabbatar ma wa'inda aka saki, yatarabbasna bi anfusihinna thalathata qurun, za su zauna akan kawunansu suna gida suna idda, thalathata qurun, jini uku. Wa'inda aka saki suna jini, ba su yanke ƙauna daga ainihin jini ba, kuma ba su zama cikin waɗanda ba sa jini ba, domin mata kala uku ne. Akwai matan da za a saki suna ainihin jini, to su idda su jini uku ne ko kuma tsalki uku, tunda suna haila. Akwai wadda za a saki tun gabanin a tashahe ta, ma'ana ka aure mace tun gabanin ka yi kwanciya da ita. An gane ko? Kun ga ita babu idda a kanta. Ya ayyuhal ladina amanu idza nakahtumul mu'minati thumma talaqtumuhunna ma lakum alaihinna min iddatin ta'tadduna. Duk matar da aka aura tun gabanin a yi kwanciya da ita aka sake ta, ita wannan bata da idda. Akwai wadda an aure ta, an yi kwanciya ita, amma kuma ba ta fara idda ba. An gane ko? Ba ta fara jini ba. To ita wannan idda ta watanni 3 ne, ita ake wa lisahin watanni. An gane ko? Haka nan ma tsohuwa wadda ta yi haila, ta kai ƙarshen haila, an waye gari ta yanke ƙauna daga haila, to ita ma in za a yi lisahin an sake ta, watanni 3 ne za a mata lisahi. Ita ba a mata lisahin jini. An gane ko? Haka nan ma budurwar da aka arma aka yi kwanciya ita, amma kuma ba ta fara yin haila ba, ita ma ba a yi mata lisahin haila ko a mata lisahin tsalki, sai dai a mata lisahin mi? Sai dai a mata lisahin watanni. Wannan shine abin da Allah ambata a cikin suratul Talaq. Wallahi ya isna min al-mahidi.
واللائي يئسن من المحيض من نسائكم إن ارتبتم فعدتهن 3 أشهر واللائي لم يحضن.
Na'am.
وأولاة الأحمال أجلهن أن يضعن حملهن.
Na'am. Allah ce wallahi ya isna min al-mahidi min nisa'ikum, wa'annan da suka yanke ƙauna daga haila, min nisa'ikum, daga cikin mata cikin ku, inji Allah. In irtabtum, idan kun yi shakku ko kun kwanto, sai Allah ya ce fa iddatuhunna thalathatu ashhur, abin da idda su watanni guda 3, don dama sun yanke ƙauna daga haila. Sai Allah ya ce wallati lam yahidna, haka nan ma wa'annan da ba su hara haila ba, matan da aka auro ana kwance da su amma kuma ba su hara haila ba, su ma idda su watanni 3 ne. An gane ko? Wannan ɓangare kenan. Sai waɗanda aka saka da ciki, su kuma idda su an yada'na hamlahunna, Wa ulatul ahmali ajaluhunna an yada'na hamlahunna. Su ko ma'abuta cikkuna wayanda an ka saka suna da ciki, abin da ajalin idda su su ne an yada'na hamlahunna, su aje ainihin cikin su. In yau aka sake ta tana da ciki, gobe ta haihu, ta ƙara idda. In yau aka sake ta, bayan awa ɗaya ma ta haihu, ta ƙara idda. Daga wannan lokacin in ta ƙara jinin biki, kowa na yaranta wanda ke so. An gane ko? To kun ga kashe-kashen mata. Domin Allah yana magana ne dangane da waɗanda aka saka suna haila kuma ba cikuna a gare su ba, kuma ba su yanke ƙauna daga haila ba, kuma ba wai ba su fara yin haila ba, a'a, suna haila. Su Allah yake magana akan nan. Sai Allah ya ce walil mutallaqatu, ya tabbatar ma matan da aka saki suna idda, suna haila, ya tabbatar musu tarabbusu bi anfusihinna thalathatu qurun, su zauna tsawon wato ainihin jini uku. Nan da aka ce alquru, aka kawo quru, jam'i na alqar'u. Kalmar qar'u kuma malamai sun yi maganganu a kanta. An samu saɓani tun daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dangane da ma'anar qar'u. Wasu suka ce qar'u ana nuhin jini, wasu suka ce qar'u ana nuhin tsalki. To a cikin wannan saɓanin nan ma sai magabata suka yi saɓani. Kenan in mace ta aka sake ta, shin lisahin jini za a yi mar ko lisahin tsalki? In za a yi mar lisahin tsalki, kenan ba za a lisaha iddata ba sai ta yi tsalki ta ƙare, wani jini ya zo ta yi tsalki ta ƙare, wani jini ya zo ta yi tsalki ta ƙare, sannan ta ƙare iddata. In kuwa za a yi mata lisahin jini ba tsarki ba, daga lokacin da jini ya zo mata sai a yi lisahin ɗaya. In wani jini ya sake zuwa, za a yi lisahin jini biyu. Kenan idan aka sake ta irin saki na bid'a, saki a saki mace tana cikin jini, kenan su a wurin su za a fara lisahi da wannan jinin da aka sake ta. Kenan tana ƙare shi sai a ce ta jini ɗaya. Idan wani jini ya taho, tana ƙara wannan jinin, sai a ce jinin na zuwa, sai a ce biyu. Idan wani jini ya taho kuma, tana fara shi, sai a ce uku. Da ta yi jinin, su a wurin su shikenan ta ƙara yadda. Su ko waɗanda suka ce alƙar'u ana nuhin tsalki, kenan sai ta yi jinin ta kai ƙarshen jinin ta yi tsalki sannan za a lisawa. Kenan da za a sake ta cikin jini, ba za a lisa wannan jinin ba. An gane ko? Za a lisa mi tsalki za a lisa. To cikin wannan saɓanin tun daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kamar yadda mai Ibnu Kasir ya kawo, an samu sahabbai da magabata sun yi saɓani a cikin wannan abubuwa guda biyu, kuma kowanne yana da hujjar da ya kawo hujja akai. Imam Sauri da Alqama suka ce kunna inda Umar, mun kasance inda Sayyidina Umar bin Khattab a wata rana radiyallahu anhu. Faja'athu imra'atu, sai wata mata ta zuma Sayyidina Umar, yana matsayin sarkin musulmi, tace inna zawji faraqani, lalle mijina ya sake ni, bi wahidatan aw isnaini, ina tunanin saki ɗaya ne ko saki biyu. An gane ko? Ta kawo ƙara wurin sarkin musulmi cewa mijina ya rabu da ni, kuma ina tunanin rabuwa ce ta saki ɗaya ko saki biyu. Kuma lokacin da ya sake ni, a faja'ani, sai sake dawo mini, wa qad wada'tu ma'i wa naza'tu thiyabi, tace kuma ko da zaka na ainihin cire ruwana, ma'ana na yi tsalki, wa naza'tu thiyabi, kuma na cire tuwahida. Ta yi kinaya akan wannan cewa ta aje ruwanta kuma ta cire tuwahinta, bi ma'ana dai kinaya akan cewa ta ƙara idda. To kuma ya dawo ya ce yana buƙatar mata ce. Qala aradaha imra'atuhu, sai na sai ce to kuma ga abin da ya faru, na daga na ƙara tsarki na ya kai Sayyidina Umar. Fa qala Umar li Abdullahi, sai Umar ya kira Abdullahi dan Mas'ud, tunda ya san masani ne, mai ilimi ne, sai ya kira shi a matsayin sarkin musulmi. Me kake gani dangane da wannan kes? Wannan mata tana ba mu labarin cewa mijinta ya sake ta saki ɗaya ko saki biyu, kuma ko da ya dawo mata ya mai da armensa, ta ƙare haila, ta ce wada'atu ma'i, na aje ruwana, wa thiyabi, da tuwahina, bi ma'ana na ƙara ainihin watan jini. To me kake gani? Kuma gashi ya dawo yana son matarsa, ya Abdullahi dan Mas'ud.
Sai Abdullahi dan Mas'ud ya ce to shi yana ganin a araha imra'atahu, ina ganin wannan matarsa ce, ta halatta mai da abite, ma duna an tahilla laha salat, muddin bata kai lokacin da sallah ya halatta gare ta ba. Kenan idan tana cikin jini ne bata ƙare ba a lokacin sallah ta halatta gare ta, to shi a ra'ayinsa in dai tana cikin jini ne ya sake dawowa jini na ƙarshe, bata ƙare shi ba, bata kai yin tsarki ba, to ya halatta ta koma da gare shi. Kenan shi wannan Sayyidina Umar da Abdullahi dan Mas'ud suna da ra'ayin cewa ma'anar ƙar'u shine wato ainihin tsarki ake nufi, ba jini ba. Da yanzu in yana cewa in dai har bata kai lokacin da sallah ta halatta gare ta ba, ai lokacin da sallah ke halatta ga mace lokacin da ta ƙare jini ta yi wanka ko? Don haka kenan Sayyidina Umar da Abdullahi dan Mas'ud suna ganin mace in ta ƙare haila ko jini ya zo mata na ƙarshe, muddin ba ta yi tsarki ba, to tana da mata kuma da mijinta. Sun ɗauki ma'anar ƙar'u a matsayin ainihin watan tsarki kenan, ba jini ba. Wannan su da wannan ra'ayin, an gane ko? Sai ma ya ce wa haka za ruwai an Abi Bakr Siddiq, an rawaito daga Abubakar Siddiq wa Umar wa Uthman wa Ali wa Abi Darda'i wa Ubadah ibn Samit wa Anas ibn Malik wa ibn Mas'ud wa Mu'adh wa ibn Abi wa Abi Ubay ibn Ka'b wa Abi Musa al-Ash'ari wa ibn Abbas wa Sa'id ibn al-Musayyib wa Alqamah wal Aswad wa Ibrahim wa Mujahid wa Atta'u wa Tawus wa Sa'id ibn Jubair wa Ikrimata wa Muhammad ibn Sirin wal Hasan wa Qatada wa Sha'bi wa Rubai wa Maqatil ibn Hayyan والسدي ومكحول والضحاك وعطاء الخرسان أنهم قالوا الأقراء الحيض. Dukkanin wa'annan sahabban da magabata sun ce ma'anar ainihin watan al'aqra waɗanda Allah ya ambata ana ne alhaid. Da zaran haila ta zo, to shi kenan wannan ƙarƙuɗin ya zo. Kenan su auren su lisahin jini ake, ba jini ba lisahin watan tsarki ba, haila ake magana. Da zaran kenan aka saki mace ta fara haila ko aka sake ta irin saki na bid'a, domin saki a cikin haila malamai sun sai mai hukunci guda biyu. Wasu sun ce bid'a ne ka saki matarka a cikin haila, saboda Allah ya ambata cewa in za ku saki matanku, ya ayyuhal ladina amanu idza tallaqtumun nisaa fa talliquhunna li'iddatihinna wa ahsul idda. In za ku saki matanku, Allah ce ku sake su li'iddatihinna, ma'ana bayan sun ƙare idda kuma ba a take su ba. Ma'anar idda nan ga sun ƙare jini, suna lafiya lau, tun ba a take su sai a sake su. Wannan shine saki na shari'a, shine saki wannan shari'a ta da shi. Don haka haramun ne, bid'a ce a saki mace tana cikin haila. Sannan haramun ne kuma a saki mace bayan ta ƙara idda, ta ƙara haila, kuma a take ta sannan a sake ta. Don haka in ana niyyar sakinta, to a bari ta ƙara ainihin tsarki. In ta ƙara tsarki sai a sake ta. Ba a sakin tana cikin jini, kuma ba a sakin ta bayan an take ta in ta ƙara jini. Wannan duk shari'a ba ta da shi ba. To bisa kaddara in an saki a cikin wannan halin fa, babu saki? Malamai suka ce akwai saki, amma ka saba ma Allah. In ka zo kai ka saki kai sai ta tana cikin hali, ke dama na kai ƙarshe, dama abin da ni alƙawari 1 ga wata ko 2 ga wata zan sake shi. Bai bincika ba ya halinta ya take. A ƙa'ida sai ka zo ka bincike ta, ko kuma ga al'ada ka san lokacin da take haila, kana da yaƙini wannan lokacin da ya zo za ta fara haila. To ko da kana niyyar saki sai ka jinkirta, kuma bisa ga mu'amalar da kake da ita ka san adadin kwanakin take tana haila. Wataƙila mai kwana 4 ce, ko mai kwana 5 ce, ko mai kwana 6 ce, ko mai kwana 7 ce. To sai ka jinkirta sai wa'annan kwanakin 7 sun ƙare, sannan ka zo ka gaya mata, dama tun yaushe nake son sai yake, amma ina son sai ke ƙara tsarki, na san wannan lokaci ne da take haila, ko ba haka ba? Eh, haka ne gaskiya. Ke ƙara haila? Ina ƙara haila. Ke tsarki? Ke sallah? Haka nan ina sallah. To daga yau na saki ki. Wannan shine saki na shari'a. Amma in an yi ba haka ba, sakin ya tabbata, amma kuma an saba ma Allah, saboda Allah ya bar doka in za a saki ga yadda ya kamata a saki. Fa talliquhunna li iddatihinna, kuma Allah ya ce wa ahsul idda.
Ku ƙididdige kwanakin na haila, ku tabbatar da in za ku saki an ƙara haila. To kai ku sai ka zo kai son ranka, tunda an bata ma rai, an taɓa ka, don haka bare ka yi abin da kake so, ka bar shari'a, ka bar dokar Allah. To in ka wannan ka saba ma Allah, amma kuma sakin ya tabbata. To suka ce ya saki cikin idda, su masu lisahin idda, masu lisahin jini, to za a lisa da wannan jini ha. Su kuma masu lisahin ainihin tsalki suka ce ba a lisa da jinin, sai dai a lisa da tsalki. Kenan in ta ƙara tsalki ne ta sake ta, to shi kenan sai a yi tunanin tsalki na gaba, ba wanga wanda aka ce ba. An gane ko? To duka waɗannan ababai suna buƙatar karatu da kuma ainihin tambayan malamai. Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake mu. Sai Allah ya ce wala yahillu lahunna, baya halatta ga mata, an yaktumna ma khalaqa Allahu fi arhamihinna, su ɓoye abin da Allah ya halitta a cikin mahaifannansu. Malamai suka ce abubuwa guda biyu Allah ya ɓoye a cikin mahaifannansu. Nan ana magana akan cewa bai halatta ga mata su ɓoye abin da ke cikin mahaiharsu na jini ba. Suna cikin jini a zo a tambaye su ɓoye don mi? Don ɗaya a yi gaugawa sakin su, su yi gaugawa ƙara yadda dama ba su son ka kai mata ƙoli. Tana cikin jini ka tambaye ta cewa ita ba cikin jini, sai ka sake ta sai ta kama jininta. Don haka sai ta yi gaugawa ƙara jini, tunda dama ko da kaske tana cikin jini, da haka kuma za a lisa a ra'ayin wa'ancan malamai, za a lisa da wannan jinin. Don haka kenan tana ƙara wannan jinin, idan jini ya zo na biyu za a lisa, na uku za a lisa. Kai kana lissahin watanni 2 da 'yan kwanaki, kana ganin sai ta kai wata 3 kila misali, sai aka ta ƙare haila cikin watanni 2 da 'yan kwanaki. Don haka in ka zo ka ce ka masa, ta ce ai na ƙare, ta ce a'a wallahi baki ƙare ba, saboda ai lissahi na nasu keki kaza ga watan kaza, kuma yanzu duka ya alisa wata 2 ne da 'yan kwanaki, to shi ki ƙare. To ashe ta ɓoye jininta a lokacin da za ka sake ta. To Allah ya yi mata ka shiri. Malamai suka ce kuma abin da yasa Allah ya yi wa mata ka shiri, a ƙa'ida idan ana jayayya da mace da namiji ga sha'anin haila, an gane ko, ta yi haila ko ba ta yi haila ba, ta ƙara haila ko ba ta ƙara haila ba, kai za a tambaya? Eh, wa za a tambaya? Mace ake tambaya. Za a rinjayar da tambayar ga mace. Kuma idan kai da ita kun ka faɗi, kacce ta ba ta ƙare ba, tacce ta ƙare, a ƙa'idar shari'a musulunci alƙali zai gaskanta maganar ta ce ba maganar ka ba. Don me? Ita ke haila ba kai ke haila ba. To na haka a nan sai Allah ya ja kunnuwan mata cewa bai kamata su ɓoye abin da Allah ya halitta a cikin wato mahaihannansu ba, don su cimma wani guri nasu, don su yi gaugawa ƙara haila su je su auren suka son su aura. Don in ta bayyana kenan ka taho sai ya zama cewa kenan kana da wani sirri akan ainihin abin da labarin hailarta, to sai ta ɓoye. Wasu suka ce wala bai halatta gare su ba an yakatumna ma khalaqa Allah, su ɓoye abin da Allah ya halitta fi arhamihinna, a cikin mahaifannan su, shine cikuna. Bai halatta a lokacin da aka sake ki ba, ke taka ciki ki ɓoye wannan cikin. Don me? Wai don gudun kada ki dogo idda. Kila lokacin da sake ki kina da cikin wata 2 ko na wata 1, ke tabbata cewa lalle akwai ciki gare ki, sai ki ɓoye wannan cikin. Don me? Saboda kake doguwar haila, doguwar idda. Tunda wanda aka saka da cikin wata 1 ko wata 2, kaga sai ta wata 7 ko 8 sannan ta haihu, kuma duka sannan ne za ta ƙara idda, ta ƙare, sannan kuma ta yi shayarwa. An gane ko? Musamman in musamman ɗaukar cikin wannan yanayin ba, kaga akwai doguwa jiya, akwai doguwar abin nan, doguwar ainihin abin nan kwanaki. To Allah ce kada su ɓoye cikunan da ke cikin mahaifan nan su don su cimma wannan gurin nasu. Don haka a nan Allah yana jan hankalin mata ne, yana gama su da Allah. Don mi? Al'amari in ya rikice aka koma, to magana su ake gasganta ba magana ka ba. In ka ce akwai ciki, kai kana ganin lalle akwai shiga ciki ko da ka sake ta, ita kuma ta ce wallahi ba ta da ciki. To a ka'ida in al'amari ya rikice za a yi amfani da maganganu. In ba da mun ka ci gaba aka samu na'urori na aune-aune a gano lokacin da ka sake ta da kuma watannin cikin naka. Kaga ta wannan za a gano ka sake ta lokaci kaza, kuma shi wannan cikin shi da wata kaza. Kenan in ka sake ta tsawon wata 3 kuma aka auna aka ga yanzu cikin ya kai kusan wata 4, kaga cikin naka ne kenan. Kenan tun kamar yanta ya to da gidanka tana ciki.
To amma Allah yana mana da mata nan cewa su tsoron Allah, kada su ɓoye abin da Allah ta'ala ya halitta a cikin jikunansu, a cikin ainihin watan bayan wannan su na ɗaya ko kuma haila, su bayyanar da abin da yake gaskiyar labari. In an sake su suna haila, su yi bayani. In an sake su akwai ciki, su yi bayani. Kada su ɓoye, in ji Allah. Yin haka zalunci ne, kuma ruguza ainihin nasaba ne, domin aka iya ɗauki ɗan wanga a kai ma wancan. Kai ka sake ta da wata 1 tana da ciki, ta ɓoye, ta je ta auri wani. Bayan ta auri can kuma cikin ba a gane ba, ya taɓa da ainihin mu'amala da ita. A ƙarshe an tabbatar mai cikin, kaga ka ɗauki maniyin wancan ka haɗa da wancan, kaga ta ruguza al'amari. Don haka Allah yake jan hankalin su akan su ji tsoron Allah, su haɗu tsakani da Allah a lokacin da za a sake su. Abinda Allah ya ɓoye, shi kaɗai ɓoye abinsa a cikin wa'annan mai wannan nasu. Sai Allah ya ce za su yi wannan ne in kunna yu'minna billahi, in sun kasance sun yi imani da Allah, wal yawmil akhir, da ranar ƙarshe. Wa ba'ulatuhunna, kuma Allah ya ce mazajensu waɗanda suka sake su na farko, a haqqu bi raddihinna, su ne mafi cancanta ga mayar da su, fi zalika, a cikin wa'ancan salasatu ƙuru'i. Na suka ce zalika ismul ishara ne, yana koma zuwa ga alƙuru'u. Kenan muddin ba su ƙara wa'annan jinin uku ba, to wa ba'ulatuhunna, mazajensu da suka sako su, a haqqu bi raddihinna, su ne suka fi cancanta su mayar da su, ba wani zai kutsu kai ba. Amma lokacin da suka ƙara wa'annan ƙuru'un ɗin guda uku, to kuma wannan baka da haƙƙi. Nan tana da option, tana zaɓi. Ka taho, wani ya taho, wani ya taho, za ta zaɓen ta kaso. Amma muddin wa'annan ƙuru'u ɗin ba su ƙare ba, wannan tsarkin uku ba ta yi shi ba, to kuma ba ta da wannan option, ba ta da wannan zaɓi. Kai ne Allah ya ce adda haƙƙi kamar da ita. Wannan doka Allah ce. Kada a ɓoye wani abu don mi? Don saboda ƙila ba a son a koma da kai, a ce an ƙara jinin alhali ba ƙare ba. Don mi? Don ba ta son ta koma da kai, sai ka ja da baya sannan abin ya kammala. To bisa tsakani da Allah, kai dattijan gida, in ka tabbatar da wannan, ko da wane ya shigo ya ce ya mai da iyalinsa, ka tabbatar da bata ƙara jini uku ba, ka ji tsoron Allah, Allah zai tambaye ka. Ka ji tsoron Allah, ka tabbatar mata cewa lalle dole ta koma da mijinta na farko, tunda ya dawo ya mai shaida tun gabanin ta ƙara jini uku. To wannan, ƴan uwa, ana magana akan waɗanda an ka saka saki ɗaya ne ko saki biyu. Waɗanda aka saka saki uku, su kan wannan ba su da wannan ainihin hurumi. Su waɗannan baka da hurumin ka dawo wurin su hatta yanki hazaujan gaira, sai sun auri wani namiji wanda ba kai ba. Nan ana magana matan da an ka saki saki ɗaya ne ko saki biyu, kuma da sharaɗin suna haila, su adda wannan ainihin hurumi. Allah ya ce in aradu islaha, shi mijin na farko shi adda haƙƙin ya mayar da ita, in aradu islaha, in sun yi niyyar sulhu, ya dawo ne bisa tsakani da Allah zai gyara tsakaninsa da iyalinsa, ya gano abin da a kuskure tsakaninsa da matarsa, yana da niyyar islahi, yana da niyyar ya gyara mu'amala, yana da niyyar ya gane in shi ke zalunta ta, zai ja ya ji tsoron Allah ya dawo ya mata adalci. In ita ke zalunta sa kuma, bisa ga jin tsoron Allah ta yadda za ta ainihin jaye zaluncin da ta kai masa, ta dawo ta mai adalci, ta ba shi haƙƙinsa, ta kiyaye mutuncinsa, ta kiyaye duk abin da Allah ta'ala ɗora mata. In akwai wannan niyyar wannan islahi, to Allah ya ce shi ya cancanta. Kenan in za a dawo ne da niyyar a cikin zaluntar juna, Allah bai da wannan dawon ba. In za a dawo ne da a sake komawa ranar mai taɓo, a sake komawa a gidan jiya, a wahalar waliyai da ƴan uwa da iyaye da ƙanni da sauran waɗanda ke faɗa a ji, a kama tsugunne, ba a niyyar gyarawa, to kada ma a dawo. Allah baya son wannan dawar. Amma in dai ana niyyar islahi, ana niyyar gyara tsakaninka da kai da matarka, to Allah ya ce kai ne ka fi cancanta hukuma da matarka wanda ka saki, muddin saki ɗaya ne ko saki biyu, in dai ba saki uku ne ba. In aradu islaha wala hunna mithlu alladhi alaihinna. Allah ya ce wala hunna, ya tabbatar ma mata na haƙoƙi akan mazajensu, mithlu alladhi alaihinna, misalin irin abin da ke kansu na haƙƙin mazajensu. Ma'anar wannan, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala Ya tabbatar da mata suna da haƙƙi, maza suna da haƙƙi akan matansu. Ba sa hita sai da izininsu, ba sa aiwatar da wani aiki sai da umarninsu, ba a yadda su ainihin keta mutuncinsu ba. Allah ya ba su umarnin su kiyaye mutuncin mazansu, su hake su a lokacin da suke nan da lokacin da ba su nan, su hake mutuncinsu, kada su ainihin hita sai da izininsu. Allah ya ɗora mata haƙƙoƙi daban-daban wanda ya tilasta mu cewa haƙƙin mazansu ne a kansu. To ku ma ku sani maza, akwai haƙƙin da Allah ya ɗora muku na matanku, ku kiyaye haƙƙoƙinsu. Manzon Allah ya ce daga cikin haƙƙin mata shine ka ciyar da ita in ka ci, ka shayar da ita in ka sha, ka tuwatar da ita in ka tuwata. Haka nan ma in ta yi laifi za ka yi abin nan tarbiyyarta, kada ka bugi huskarta, wala tuqabbaha, kuma ya ce kada ka munana ta a cikin danginta, ko ka munana ta a cikin zuriyarta, ko ka munana ta a cikin yaranta. Ka ce yar ƙauye, an gane ko? Ke taimaka mutane yar ƙauye, ko ke taimaka mutane wuri kaza, ka ambaci kabilarta, ka aibata ta, ko ka aibata ta ainihin dangane da huskarta, ko ainihin watan jikinta, ko wata halitta da Allah ya mata. Ke ta mai katon kai, ke ta mai bahanci. To ita mace duk lokacin da ka aibata ta, musamman ga su da jikinta, kullum tana dibin wannan aibin da kake ambata mata. Ko da kuna zaman lahiya, da za ka ce ke tana Allah mai katon hanci, to kullum ta ɗauki madibi dibi hancin ta kai, wani na ya gani. Wallahi kullum ta dibi, kullum ta ɗauki madibi an ta dibi wani a hancin ta. Yasa don lokacin da ka tashi ba za ta sai ka ce mai katon hanci. Shine sa ba a son amun na mace ta hanyar halittar ta, saboda ko kun sulhun ta kun dawo, to wannan aibin take dibi. Kuma duk lokacin da ta wannan abin, za ka ji kana mata baki ga rayuwa. Shine sa ya ce manzon Allah ya ce daga cikin haƙƙin na ainihin namiji akan matarsa shine ya kiyaye mutuncinta. In ta yi laifi, to kai mata ladabi mai kyau. In za ka buge ta, manzon Allah ce kar ka bugi huskarta, da in ka bugi huskarta ka aibata mata, to kuma shi kenan. Duk wannan haƙƙi ne wanda Allah ya ce wala hunna mithlul ladhi alaihinna. Kamar yadda su ma aka ɗora musu haƙƙin maza na su kiyaye mutuncin maza, su yi abin da Allah ke so akan maza, su yi abin da an ka ɗora musu ɗa'a da biyayya, to haka su ma fa suna da haƙƙi. Amma sai Allah ya gwadi wanda a jagora, wanda a babba wajen wannan haƙƙi, haƙƙin da ya girma shine haƙƙin mace akan mijinta. Sai Allah ya ce walin rijali alaihinna daraja. Amma tare da wannan, duk da Allah ya raba, ya ba kowa haƙƙinsa, sai Allah ya ce amma kuma mazaje suna da daraja akan mata. A wani wuri da Allah ya ce suna da daraja akan mata, sai ya faɗi dalili, sai ya ce saboda ciyarwa da takalihu da abubuwa da Allah ya ɗora maza akan suke sutura, suke kawo abinci, suke ba da shimfiɗa, suke ba da ruwan kwanciya, suke ba da ruwa, suke ba da toka, suke ba da man shahi, suke ba da magani, suke ba komai su ne. To saboda hakan ga Allah ya tabbatar da suna da daraja da kima akan maza. Duk da kuma matan kuna da haƙƙi. Allah bai yarda tun da ana ciyar da ku ba, ana shayar da ku, ana kaza, ana kaza, kuma a ci mutuncin ku, a keta haddin ku, Allah bai yarda da wannan ba. Allah ya ba ku kariya, ya ba ku matsayi, ya ba ku girma, amma kuma ya ɗaukaka maza akan ku, inji Allah. Walin rijali alaihinna daraja. Wato mazaje suna da daraja alaihinna akan mata ta ƙoli wadda ta fi ta matan. Don haka wani Allah ya ba su girma, ya ba su ainihin akala al'amari. Ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa'i. Mazaje su ne tsayayyu, su ne mayya 'ala nisa'i akan mata. Allah tabaraka ta'ala ya gafarta mana. Ina ji ana nan lokaci ko? Wallahu ghafurur rahim. Allah mai gafara ne mai rahama. Allah ya gafarta mana kuma Allah shi mana rahama. Wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.